Na kai hannu na ce ashe abin da ya kusa. To alhamdulillah. Wato tambaya ce gare ni. Misalin ku aƙalla kamar ku nawa ne kuke wannan kira na cewa kuna buƙatar a zauna lafiya? Manya-manyan naku gaba ɗaya aƙalla kamar ku nawa ne? Saboda kada ya kasance a ce daga ɓangaren ku an zo an yi magana da ku, an zauna lafiya, an yi sasanci, an yi kaza kaza, wasu kuma su ɗauka.
Mu dai a kusan jihar Safana gaba ɗaya muke son a zauna lafiya.
Haka. Safana Dutsin-Ma. Ku ne ke da bakin magana a wannan ɓangarorin.
Mu dai ke da bakin magana kuma kan Kurfin ma.
Safana Dutsin-Ma Kurfi.
Ƙaramar hukuma uku ce muke da dama.
Wanda su ne kaɗai dama su ne garuruwan da suke ƙarƙashin ku. Ku ke da iko da su.
In dai haka baƙo ya zo ya wuce, in muka tsananta bincike za mu iya gane ina ya hito.
Haka.
Amma in ka ga ba zaman lahiya, ina ruwan mu da shi?
Bincike za mu gane eh lalle wa'anda suka yi, kuma muna da damar da za mu ce me yasa aka yi, kuma muna da damar da za mu hana a yi.
Yauwa.
To kamar waɗanda suke wajejen Batsari, Jibiya, kuna iya gabatar musu da irin wannan, tunda dai duk mutanen ku ne, wataƙila za su iya saurara ko?
Ai zaman da aka yi nan yau, general ne.
To.
Zaman da aka yi nan general.
Ƙwarai ko.
Saboda wani mutumin Batsari, ɗan ɗa ya kira ni bayan mun yi magana da ku, na koma gida ya kira ni.
Ƙwarai.
Yace wace hanya za a zanna in magana a zo a zanna a gane wadda za a yi, wanga abun ya ishe su.
Haka.
Ka fahimta?
Na gane.
Na ce mai to ya saurare ni. Akwai wanda zan kira. Dama Usman ya kira ni, ya bani wagga magana, kuma shi ma ya kira ni yanzu, to duk zan haɗa magana. Ka gane ko?
Ƙwarai.
Can Zamfara Alhaji Shingi ya kira ni tun kwanuka bisa ga irin wanga zama. Bisa ga duk sanda za a nemi jama'a, a nemi sasanci, ni za a tunkara. In je na zama ne reme mai kundumba. Ko ba hali ba. Saboda haka ni in an yarda duka gaba ɗaya dajin rankatakaf an yarda zan iya jagoranci a zanna lafiya. Amma idan an gama nan daji za a isko ni, yanzu ban zuwa gari. Ban zuwa gari kwata-kwata.
Wanda ake nema.
Amma in daji za a neme ni ko ina ne, ina iya zama.
Hankali kwance, kowa ya zo lafiya lau.
Wanda zai taho kuma in Allah ya sa yarda zai koma lahiya, yadda ya isko mu lahiya, zai gan mu, zai tabbatar 'yan ta'addan ne ga mu zanzanne.
Haka.
Ko ba hali ba, abin da sa yau ɗaiɗaiku ne, general ne aka fara, nan yau share fage ne.
Haka. Ƙwarai ko, dama wannan ai na saƙo ne da za a isar.
Yauwa, na saƙo ne.
Kaga lokacin da abu ya abin in gwamnati ta ansa, to shi kenan za ta turo da wakilan nata, kaga sai a so lokacin ne kowane ɓangare, kowane ɓangare zai zo.
Yauwa.
Ƙwarai ko.
General ne wanga zaman da muka yi nan da kai.
Ƙwarai ko. Wato har ma Zamfara abin ya kai kenan.
Ba wai ba ne wannan.
Tunda dama ba su ne kusa da boda.
Sun neme ni.
Ƙwarai ko.
Bisa ga a za a yi.
Haka.
Na shi na rubutu.
Ƙwarai ko.
Ko ba hali ba.
To kamar misali shi garin mataimakin gwamna fa, wanda su ma can suna da fama da wannan ɗan matsalar tsaron nan Kankara.
Na ce maka general ne.
Ai duka
gaba ɗaya duka ma.
Zaman da za a yi Daga nan yau
aka yi.
Gaba ɗaya.
aka ƙare wanga.
Haka.
An ƙare komi. Abin da za a kira ni a ce ya aka yi, ya aka yi.
A gaya musu.
Eh.
Ƙwarai, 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 na gane.
Shawara ce da ka tura mu cikin duniya, iyaka tabbata za a ce ya aka yi.
Haka.
Menene? Ya aka yi, ya aka yi.
Alhamdulillah.
Ka ba da ƙoƙari dai ka tura mu, ga mun zanna da kai, mun ba da goyon baya.
Ko ina a gani, masu wayoyi su gani, su tabbatar su wane ne aka zanna da su.
Ƙwarai,
Kafafen yaɗa labarai.
To alhamdulillah. Masha Allah, to ɗan dakatar da shi kaɗan. Ta hito ko in ce kamar na.
A, kamar naka ne.
Kamar dai
Kalar su ɗaya, ai, ƙafafun ɗan Borno.
Alhaji, wane irin saƙo kake da shi ga ainihin mai girma gwamnan jihar Katsina na yanzu, Malam
Kana ji saƙon da nake da shi?
Kyau.
Na farko ina mashi barka da sallah, kuma ina jin daɗi ya hau mulki. Ina tunanin zai taimake mu a zanna lahiya.
Mugu, ka bar ɗan bakin nan sama dai.
Jirgi na zuwa gidajen. Domin Allah ina neman taimako gare shi, da yadda Allah ya taimake shi Ya ba shi girma kuma muka taru muka riƙa mai aka zaɓai. Ina son don Allah don Annabi ya riƙe mu da mutunci da daraja alƙawarin da ya ɗauka ya cika shi. Mu ido huɗu da shi, ya ganni in gan shi. Yanda aka ɗauki alƙawari kuma ya sake ganin alƙawarin za mu ɗauka da shi, ya riƙe mu mu gani. Ina mashi fatar Allah ya jagorance kai, ya jagorance shi ya kai shi da kyakkyawan niyyar da yake yi. Allah kuma ya taimake
Wai shi da yake kwararra ba.
Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya hau da mu kan makiya wanda ba su.
Da wanda ba su ci gaban nan.
Mai kace?
Zuwa ga sarki, ina mashi barka da sallah, ina mashi kuma barka ya sabko lahiya. Ni Kacalla Ruga ya san ni.
Sarkin Katsina.
Sarkin Katsina ya san Kacalla Ruga. Kana ji na? Ina gaida shi 100% Ƙaramar kuma safani ya sani. Ko ba hali ba. Ina neman zaman lahiya ƙasar shi ta ci gaba da mai kasuwa da ɗan kasuwa da manomi da bahillaci. Ina son ya ɗauki wata daraja. A yi sasanci, a jaraba a gani sasanci in Allah ya yarda. Ina gaida shi.
Ba a tabbatar da jini ba.
To insha Allah ta'ala za su yi wannan sako naku. Sai akwai mai wata magana ko wani abin nan, jama'a?
Abinda za a ce gwamnati tana can tana wasu aikace-aikace, a mu ma ta turo mu wakilanmu.
Ta kula da mu, ta kula da mu, mu ma ba wai ƙasar waje muka hito ba.
Mu ma ta kula da mu sosai.
Najeriya nan muke, ba wai ta tsaya ta bambanta ma mutane.
Ina Yahu?
Kuma inda ga noma ya kan kama kai ranka da ya dace jama'a su nemi abinci a bar jama'a su nemi
Saboda a'a, yanzu mafi akasari mutane
Kuma kuna da magana a yau.
Ba tare da an takura ma jama'a ba.
Ku tashi ku yi.
Wai ko a'a jami'ai sun matsa mamu ne ko tsorata muka yi ko wani abu, ba wanda duniya ba wanda bai son zaman lafiya. Kuma mu muna son
Ba ga an ce wai alburushi ke babu da
yadda kowa ke shiga inda yake shiga ya yawo, mu samu yanci haka. Amma misali wai magana tsoro bata taso ba, tunda kai ɗan jarida ne, kana samun labarai, kana jin garuruwa muna shiga kuma ana kashe mutanen.
Ba magana tsoro.
Ba a fasa ba. Kuma sojojin nan ma sun san inda muke.
Yanzu nan da an tara ma ko mashin 200 da ka gane Najeriya akwai makami.
Zuwa dagaci har sarki har gwamnati duka sun sani.
Eh?
Da gwamnati ta zo ya yi ya sani, ya san da zaman
A'a. Ba a son a kira su.
Ai 17 da su.
Ai duniya na sai yanzu da an faɗi da na tabbatar da ƙato da haƙƙin yanzu an
Ya je ya yi kamfe kuma ba abin da ya faru.
Da sun cika wuri.
To kuma abin da bai faru ba saboda manyan mu sun riga sun dakatar da mu, ba wata ɓaraka ba wani abu, a ba su
Karan mashin kaɗai a tashi
An ba su sun yi
zauna lafiya, kada wai wani abu. Duk inda aka ji yara sun taho sai a toshe. Ka gane? Kuma har yayi kan je zaɓen shi lafiya, Allah ya ɗora shi wannan matsayin. Kuma mu dai bai mamu wani abu ba wanda za mu ce a wai ko mun firgita da shi ne ko wani abu. A'a, muna buƙatar cikin mulkin shi a samu zaman lafiya.
Kamanta adalci.
A ce shi ma yanda aka ji daɗi da shi ma a ce ya ci, ba wai a ta zub da jini ga ƙasa ba.
Cikin mulkin shi dai yau an samu zaman lafiya. Zai iya ikirarin gaba shi ma zai iya samun ci gaba. Yawa, saboda yanzu ba lallai ba ne a kare mu a ce wai an turo ko jami'ai ko wani abu sun kare ba mu karuwa.
Kare sai Allah.
Mun yi ƙarfin da sai dai Allah kawai zai iya juya mu. To.
Ka yi bayani mai shiga jiki sosai, sai dai baka ambaci sunanka ba.
Ni kowa an san ni, duniya ta san ni.
Haka.
Ni Abdulrahman Jankari.
Ka ji labari ne ke.
Ƙwarai ko, ai labarin ka dole Gaskiya.
Kai dama ka san shi ne. Yawa.
Ƙwarai ko.
Wajen ka yake.
Ya gane shi.
Ba wai magana kawai kana ji, muna so dai mu ma 'ya'yanmu su samu ilimi.
So da yake ambaci
Gaskiya ne.
Iyayenmu su riƙa fita inda suke so, mu ma mu riƙa fita mu samu yanci. Yawa, a zauna lafiya. Amma wai magana tsoro ba ita bace.
Zo kai bayanin gaskiya.
Ba wai magana ko tsorata ko wani abu ba.
Shi ma ɗan ta'adda ne yanzu tunda da ya zama da yan ta'adda.
Malam Yahu, ya ake ciki?
Neman zaman lafiya.
Allah shiga wata malam.
Shugaba ne na gaskiya.
Domin Allah ni tsaskiya ne.
To shi shugaban
Ni tsaskiya ne.
Eh.
Ni ina cikin special constabulary police nan da aka ɗauka saboda ni ne na nan garin, ni ina tare da gwamnati ko yanzu.
Haka.
Idan wani abu ya zo ina roƙon arziki saboda mu dai yanzu Wuya muke sha ta jaza muka yi sasanci da mutanen nan. Ni kwamanda ma ne na 'yan sintiri da ba ni yadda yanzu kusa da mutanen nan. Kwamanda ne na 'yan sintiri ni daga nan in aka ce har tsallake titi na yi da bindiga ta zan gida kuma in sun gani su ce ni, amma da domin Allah yanzu sun yi ƙarfin mu.
Da ba.
Sai muka yi sasanci ba da arziki ba. Saboda mun waye gari wannan hanyar da ke zuwa Dutsen Ma shekarar mu biyu ba mu yi noma ba, ko kuya ba wanda.
Mun hana.
Duk talakan da ke ƙauye zai noma ya bani ya lalace.
Allah gafarta malam, har da kai kai ma.
Wallahi sun hana.
Wallahi har da ni.
Ba gaskiya ce.
Ka ga yadda kake nan? Wallahi aka tada gona kashe ka za a yi. Kullum sai mun je zana'ida. Kullum sai mun je zana'ida. Dole ta kasance idan za ka tai Dutsen Ma, ba mu da garin da za mu je mu wo saye saye mu dawo in ba Dutsen Ma ba. Sai ta kasance an kashe hanya. Mota za ta ɗauki fasinja mutum uku, mota uku, huɗu, biyar su tare su kwashe. Su kashe na kashiya su maido mu. To muka ga gwamnatin mun nemi alfarma ta zo ta taimake mu, ta ƙi taimakon mu. Da akwai mutum ɗaya yana ɗan taimakon mu, shine ko dare ko rana muka kira shi zai zo, Aminu area commander wanda ya mutu. Aminu wannan. To kuma sai Allah ya kashe shi. Tunda Allah ya kashe shi ba ka da ɗan sandan da zai zo nan ya sauka titi. Wallahi babu ɗan sandan da zai zo ya sauka titi. In ka zo iyaka ka bi hanya, in ka gansu ka halbe su, in baka gansu ba shikenan. To wannan abin ya jaza muka ga mana ana ta kashe mu ƴaƴa yanzu nan garin tsakani na ga Allah mace Kai da Allah sojojin ne.
Ba kawo muku sojoji ba su lokacin.
Mace nan garin wanda an kashe mijinta, tsakani na ga Allah akwai lokacin daga bakin garin nan kaga abin da ya nan Alƙur'an zuwa can yadda muka ɗauki gawa 12 rana ɗaya. Kuma mun san su sun san mu, mun san su sun san mu.
Duna aka shi.
Suka neme mu da mu zo mu zanna lafiya.
Yau kuma ai ka faɗi laifin ku dan ubanka. Ba ka faɗi abin da kuka yi ba mu.
Yo mine ne laifin mu?
Ubanka kun je kun kulle mutum kun kashe da buhu kun kashe mutum.
Suka ne suka neme mu da mu zo mu zanna lafiya muka ga kai. Da dai domin Allah mun fi ƙarfin su.
Ayo. Ai gyara ne ba faɗin gaskiya ake yi ko?
Amma yanzu sun fi ƙarfin mu. Kai da ciya muka haƙura muka zanna lafiya. Amma a hakan mun zanna lafiya. Tsakani na ga Allah da ya halicce Duk gaskiya ba ka da mutumin da zan ce ga ya te wurin mutanen nan an ce sata da shi.
To ai ya ga dil nan me ya gani?
Amma a haka yanzu da 'yan banga da hukuma wai su muke sha.
Assalamu alaikum.
Yanzu in ina da dabba zan kai ta kasuwa in saido, wallahi ana iya kama ni a cikin 20,000. Ɗan sanda kuma ya san inda ɓarayin nan suke. Bai zo inda suke ba.
Eh, na jin ka.
Ya san inda suke. Billahi lazi duk ɓarawan da ke aiki Safana ba Kurfi Dan Musa ba tsari ba inda bai san In dai ya daɗe na.
To an gama komi. To me ya ce a bashi?
Ƙarya yake ya sani sai dai ya ɓoye. To amma mu can wasu ke jin labarin ya mutanen su.
Tambaye shi to ka ji.
Ko ba a ba mu labarin su.
Zaman lahiyan da
Tunda yanzu garin nan in za mu hito ba mu hi su yawa ba. Wannan da ka tambaye shi wai yaran shi nawa, ko ni nan da ke nan tsakanina ga Allah ina iya ƙirga 100 yaran shi ba su ƙare ba.
Gaskiya.
Ina iya ƙirga 100 yaran shi ƙare ba. Yanzu in muka taho nan aikin gona muka yi nan ba mu kai mu 50 ba. Ko bindigu gare mu su mu bindiga toka gare mu. Gwamnati ba ta taɓa taimaka mu da wata bindiga ba wadda ta yi ta toka. In suka biyo mu da kai harbi ɗaya shikenan kwanan ka ya ƙare. Sai dai a kashe ka. To wannan abin ya jaza mu kai sasanci. Yanzu ni nan marayan da ke gidanmu tsakani ka gana daga gona nake ko ma sallah ban ba. Marayan da ke gonan mu tsakani na gidanmu tsakani na ga Allah da ya halicce ni yanzu ya kai 20.
Ai murnar noman Saboda ka rabu da
Ya kai 20. Amma yanzu tsakani na ga Allah da ya halicce ni gona ta har ƙarshen inda suke na je na noma. To domin Allah mu yanzu buƙatar mu
Shi sasanci yayi ko bai ba?
Mu dai sasanci tsakaninmu da su. Tsakani na ga Allah mu mun yi mun ji daɗi. Saboda haka idan yanzu muka ce Dutsen Ma ɓarayi ake ce mu, amma duk wannan ba ta ban haushi, mu muka san halin da muke ciki. Wannan bai samu rogar sasanci. Mu dai da muke tare da su, su suka san mu, muka san uwayensu, muna roƙon su da mu zanna lahiya ko da yaushe tare da su. Ko yanzu idan suka yi mu laihi, idan sun tabbatar da su mu laihi, domin Allah suna kiran mu mu zanna su ba mu haƙuri. In abin da za su iya biya ne su biya. Mu kuma in muka yi masu, wallahi ba su ɗaukar doka, sai sun zo nan garin sun tattara shugabanninmu sun neme mu mun yi magana da su, sannan mu ma mu ba su haƙuri su sha. To domin Allah mu wannan sasancin muka yi da su kuma muna jin daɗi. Saboda ni ka gane nan da ba a yi sasancin nan ba da tashi zani tun tuni da na tashi. Domin Allah da na ɗaga. Amma yanzu ni tsakani da Allah ina roƙon gwamnati da ta taimake mu ta bi gaba ɗaya kowa ya sasanci, saboda tsakani da Allah har yanzu akwai masu shan akuba, masu shan wuya. Akwai wanda ƙauyuka, akwai mutanen da dama da ba su kwana gidajen su yanzu. Domin Allah da dama wanda mutum bai isa ya kwana gidajen shi ba. To saboda haka mu muna roƙon gwamnati da ta taimake mu. Wasu ba su iya sasancin nan domin Allah, saboda me yasa ba su iyawa? Ba su da ƙarfin da za su je su zanna da mutanen nan su sasanci.
Duhun kai, duhun kai ne.
Duhun kai wasu gare su. To mu kuma mun ga yadda muke sha. Ko mu da muka yi ana nuna mu duhun kan gare mu. To amma mun yadda in dai haka gwamnati za ta tsaya, mun yadda abin mu da duhun kanmu. Saboda gwamnatin nan dai ta shugaba Muhammadu Buhari da ta wuce, Tun daga yawo muke ganin kamar an sun ƙare ma. Ana rantsar da shi muka ce to 'yan ta'adda sun ƙare. Muka yi ta tsalle sun ƙare. Ashe ma shaggu ƙaruwa za su. Qur'ani, ashe ƙaruwa za su. Billahi lazi yanzu rana ɗaya ana iya kawo ammunition ɗin da ne guda 1000 a kawo musu. Shin domin Allah in ba sa hannun gwamnati A lokacin mulkin Buhari.
A lokacin mulkin Buhari.
In babu sa hannun gwamnati ya za a ammunition 1000 ya biyo hanya daga Dutsen Ma bisa mota ya zo har Tsaskiya ya wuce kai musu abu su ƙauye? Nan garin ba a taɓa ba da ammunition ba. Amma mun taɓa kamawa.
Nan dai duwatsun nan ba bindiga ko guda.
Domin Allah, amma yanzu tsakani na ga Allah, yanda ka san kana da yanda ka ni yanzu abin da zan kwatanta da bindigun su sai dai yanda ka san ka aje dawa shago ka ƙirga kwarorin ta nawa ne, to haka suke da bindigu. Tsakani ga Allah ya ka samu mutum ɗaya daga cikin su mai bindiga da ta kai 30. Bindiga tashi ce ta kanshi. To kaga mu da ke da zankela duka ta guda nawa ne, wani ma sai ya dawo yawon nan da ya mu kwana wurin yawo muna neman su. Sai ka dawo ka ta neman abinci. Muka ga hanyar ma da muke neman abincin nan sun tare shegiya. To domin Allah wannan abun shi ya sa mu sasanci, amma kuma mu ba mu jin daɗi. Gwamnati zama yanzu bata raga mu ba. Yan banga wanda muke tare da su saboda sun ji haushin mun zame mun yi sasanci ba su raga mun ba. To muna roƙo ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Honorable Dikko Umar Radda. Muna roƙon shi da ya taimake mu ya bi hanyoyin da za mu zanna lahiya. A sasanci mu zanna lahiya, kowa ya zanna lahiya ya tafi inda yake so. Domin Allah dukka yanzu mu yau kowa mu tai mu zanna lahiya.
Amma dai ana ce mata kai yanzu.
Shi muke roƙo yanzu.
Shi yanzu ai shi yanzu.
Shi muke roƙo. Ni tsakani na ga Allah da ya halicce ni, tunda aka yi sasanci ban taɓa tsallake ba, amma kuma kan ai sasanci ba ni kwana gida. Saboda na san wallahi ni ma na suke. In wani aka mai kwatance aka ce wani shine komanda, wallahi sai ce wani dan cigil din. Amma tsakani na ga Allah ga lokacin, tsakani na ga Allah duk sadda za a tafi bani jin tsoro ko mutuwa zani na tafi. Allah ya san zuciyata.
To yanzu kamar misali idan shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya fito da wani ƙuduri da muke mafarki zai fito da shi na cewa za a zo nan. Kusan in ce tunda muka shigo garin Tsaskiya, matasa mutanen da na gani daga shekara 20 abin da ya kai shekara 50 ba su ƙirguwa.
Domin Allah mu
Misali sai ya zo ya ce ana buƙatar ku kasance jami'an tsaron nan wajejen. A ɗauke ku aiki ƙarƙashin gwamnati da ku da wa'anda ake ga duk suna riƙe da makaman. Yaya kuke ganin wannan al'amari zai kawo ci gaba a kai?
To ai mu in dan wajen wannan ne ni In dai ƙoƙari na yasa an ƙoƙari na yasa aka ɗauke ni Special Constabulary Police, amma ko naira 5 ba a taɓa ba.
In dai tare ake da su.
Amma kuma ni yanzu aikin da nake tsakani na ga Allah da ya halicce ni ko ɗan sandan bai shi. Saboda ni yanzu mutanen nan ba kuɗi suke bani ba. Tsakani na ga Allah ba wani abu nake ba su ba. Babu bahillacin da ya isa ya ce na taɓa ba shi information na wani abu. Ko ya ya ɗauko wannan, ko ya ya kama wannan, wallahi ban iyawa. Kuma ni duk mutumin da ke garin nan tsakani na ga Allah da ya halicce ni ba a iya haɗa kai da ni a cuce shi. Ko an taho ni zan sauri in zo in roƙe su arziki su yi man. Domin Allah ni wannan abin ya jaza nake ganin mun yi sasancin mu mun samu sauƙi wurin su. Saboda domin Allah duk garuruka suna yi amma mu muna samun sauƙi wurin su. Domin Allah ni yanzu duk mutumin da ya zo ya mu tashin hankali, idan yaro ne ba abin da za mu ce mai, amma mun san manyan shi, za mu kira shi, mun san babban shi, sai mu sa muna iya yin gayan babban shi kuma yana iya anshe bindiga ta yi. Ka san dai wannan duk girman shi in bai da bindiga, billahi lazi ban jin tsoron shi. To in ya anshe bindiga shi fa, kaga magana ta ƙare, bai ƙare mu rashin kunya. To domin Allah mu muna da ƙoƙari kan wannan. Kuma domin Allah ni yanzu tsakanina ga Allah da ya halicce ni tun da aka yi sasancin nan, tun da aka yi sasancin nan, tsakanina ga Allah da ya halicce ni duk abin da mutanen nan suka yi mu, idan muka yi musu ƙorafi sun mun magani shi. In dai namu ne, kuma mu domin Allah duk mutumin da ke tsakiya babu wanda zai ce kai ga yawai mutanen nan za su tai wani wuri sun gayyace shi ya tafi, wallahi babu shi.
To magana sata fa, ana maku sace-sace?
Babu shi. Sata ai ba akwai yaran garinmu masu yi mamu, kaga ba mu iya gane cewa ana yi, amma maganar dai yanzu a ce ga yan mu yanzu ka zo ko kana huɗa ko kana wani abu an ma dabba, gaskiya babu.
Yanzu ga dabarar waccan.
Idan aka anshe man dabba ko aka anshe man waya, wallahi ƙyale su zani.
Yahu. Yahu. Nan da shekara 2 da ta wuce baya gindin tsaunin nan akwai gero.
Tsakani na ga Allah da ya halicce ni shekara ta 2 ban zo nan inda ake ba. Na.
Inda muke yanzu.
Wallahi ni bara ma kawai yanzu ina Jibiya.
Yo ga garin nan.
Ga garin nan gari na ne, amma wallahi ba kai ni ko gona sai ɗaya ban je ba. Hanyar da nake bi in gabas in ta dutsen ma ita ma cikin shahada. Koyi nake bin ta ma ni. Saboda ni na san nema na ake. Amma koyon ta nake yi. Ka ga su nan yara gare su kamar awaki.
Su suna tafiya gona neman abincinsu. Sai a ɗoro yaro ɗaya nan da dutse ya hau dutse, da ya zo ya ga mutane sun zo gona sai ya harba bindiga sama, ko baka yarba ba sai ka ɗago. Saboda ai ka ga an taɓa kashe wancan gaban ka. To sai ka ɗago. To haka suka hana mu noma. To don Allah mu wannan azabar da ta duk mutumin da ke ƙauye in zai noma ya bani ya lalace.
Za ka tsaya.
Duk mutumin da ke ƙauye in zai noma wallahi bai iya
Alhaji, ko a tattara mai ko 200 ya gani.
Wallahi duk mutumin da ke noma yanzu, amma yanzu na iya idan ka wallahi duk an nome. Kuma domin Allah su suka turo dabbobin su aka taimake mu, aka yi mu huɗa, wanda bai da halin huɗa yayi noma. To domin Allah mu ko kaga yanzu dole mu yi fatan zaman lahiya. Ai zaman lahiya muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mu shi. Kowa ya zanna lahiya. Ko su da ke nan ba mu ki an zanna lahiya ba kwata kwata, wannan abun sun bashi. Yaran su su zo su yi ilimi, su ma su tai inda yake so. Domin Allah don mu ji daɗi, saboda shi bahillace in ana zama da shi ana karuwa da shi. Domin Allah ana karuwa da bahillace sosai.
To alhamdulillah, mai gida zo mu ida rikewa da Alhaji. Alhaji, yanzu wannan al'amari duk da yake faruwa, kamar yadda ka ce waɗanda ke Zamfara sun taɓo ka cewa lallai suna da buƙatar wannan al'amari.
Ba wai ba ne. In Allah ya
Kana ga kamar idan aka ce an haɗa da ku da ke nan da 'yan bindigan da ke Zamfara gaba ɗaya an yi wannan sasanci, duk za a samu zaman lafiya? Saboda gudun kada a ce ku an yi nan da ku lafiya lau, su kuma can ba a yi da su ba, amma kuma suna kusa da bodar Katsina. Sukan iya shiga ta Jibiya, sukan iya wani ta Batsari, sukan iya shiga ko ta ina su je su yi abin da suke buƙata. Kana ganin lalle lallai sai an haɗo da su ko ya abin yake?
A zaman yanzu wanga zaman da muka yi nan, ai yau muka fara zaman neman gwamna, sabon gwamna ko?
Ƙwarai kuwa.
Shawara ba.
Shawara muka bashi. Idan ya yadda ba inda zan zuwa.
Haka.
Ai in ya yadda ko ina tura ka ake.
In ya yadda ni General ne, ni ba inda ban zuwa zan na da mutum. Idan aka je yanzu aka koma aka baza wanga zaman, kowa ya gani ba wanda bai kira. A jihar Zamfara, a jihar Kaduna, a jihar Batsari, a jihar Jibiya, a jihar Gurbi, ba inda ba a kira na, ko ba inda ban zuwa. In ba da labari, kuma ba inda ban ba da magana ba saurare ni ba. Domin Allah na sa gaba kuma Allah na riƙa. Ba rana na saurari wani abu domin Allah nake yi. Ko ba hali ba, kuma dole zai kira ni, ni zan je wurin shi. Kai tsaye kamar yadda muka zauna muka taru da kai muka zanna muka haɗu kaɗan, muka haɗu nan kaɗan ƙirit kamar harbin tsuntsun yaro.
Wancan bara da muka abin nan ai an ɗan tara mutane duk da su ma ɗin kaɗan ne.
To nan saboda girgi, kaga dai girgi ya wuce ko? To saboda shi nan muka ɗan haɗu ƙirit, muka haɗu kuma wanga zaman da aka yi babban zama ne. Mai kyau ne
Tunda duk manya sun zo.
Ko ba hali ba. Dole aka buƙata nan ƙaramar hukumar Sahawana wanda ba su zo ba guda uku ne. Kuma su ba da dama.
Da yawunsu.
Da yawunsu zama. In Allah ya yarda.
Alhamdulillah.
Eh.
Masha Allah, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah shi ba mu jagora.
Amin.
In Allah ya yarda wannan saƙo naku zai isa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ta hanyar mataimakinsa Malam Faruk Lawal Jobe. Insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya sanya su ma sun ba da nasu jawabin, da yardar Ubangiji da kaina zan ƙara isowa in zo in kunna maku shi kamar yadda na kunna maku wancan kwanakin baya bara.
Haka.
To haka zan zo in kunna muku jawabinsu. Gashi gashi ga yanda suka ce.
Haka.
Insha Allahu ta'ala.
Allah ya taimake mu.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya taimake Allah ya taimake mu.
Allah shi mamu jagora. Masha Allah.
Allah ya taimake mu.
Amin amin. Mun gode ƙwarai.
Madalla.
Mun gode.